Ce kai ne farkon gani, da ban yi kukan ƙauna ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafin da muke karanto muku, wato 'Yar Makafi Ce ko 'Yar Bariki, kashi na huɗu. Cikin sanyin jiki ta ce mishi, "To yaushe ne za a yi muku auren?" "Satin sama saka-saka, don Allah kada ki shiga damuwa mai zinariya. I really love you, ba zan bar ki haka ba. Ba kuma za ta samu fada a zuciyata ba. Ke ce uwar gidana, kowa aljanna Aminatu." Ya ji ta shiru, ya zaci ma ta kashe, to ashe kuka take. Nan da nan hankalinsa ya tashi. Ya ji tamkar ya koma gidan nasu don ya rarrashe ta. Sai dai dare ya yi. Dr. Marufa ta bata baki da ƙyar ta shiru, ya ta gaya mata kalamai masu sanya rai tare da alƙawura kala-kala, na ranta ya ɗanyi fari. Da safe kuwa jikinta a sanye ta yin ayyukan gida. Ta shiga gidan sai Murjanatu suka kule a ɗaki ta gaya mata. Ai kurin Murjanatu in ya dubu ya ɓaci, jar uba. Wannan ko tsinanniyar mayya. Ita ta rashin aji namiji bai santa amma ta nace. To ku zami maganin ta, wallahi ba zama zami ba. Tashi zaki mu je gun wani malami na a yi masa aikin da zai ji ya bijire musu. Sai ya fara auren ki tukunna. Aminatu ta ce, "Ni fa gara in haƙura da shi, dama irin wannan matsalar nake gudu Murja." "Ke banza ce, matsala ta da ke tsoro, to bari ki ce aure ke da dokta kamar an yi an gama. Don haka dole ki zo mu je gun aramma ya yi wani abin akai." Aminatu ta ce, "To bari in gama ayyukan gida sai mu je." Murjanatu ta ce, "To ai gara, taɓija, lallai mako da mu yake zancen." A nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Lubna ta zabga takumi yayin da ta gama waya da ƙawayenta Aziza da Nabila, ta gaya musu zancen bikinta da yaya Maruf. Momi ce ta shigo ta zauna kusa da ita, ta janye mata hannun da ta yi tagumin ta ce mata, "To sarkin 'yan saka damuwa a rai, so kike kira mai kafin auren ko?" Lubna ta ce, "Momi, har yanzu ya yaƙi tsaya mai maganar biki, sai bin kansa nake yana wulaƙanta ni, na rasa mafita." Momi ta tausaya mata ta ce, "Shakurumin kiɗiyata, na samu wani malami za mu je anjima. Aran ma ne a can tsaunin ya da kwari, ya iya aiki, ƙawata Hajiya Bilkisu ce za ta zo gobe mu je. Ina so ya aiki akan ya daina son Aminan nan, sannan a saka masa son ki a ransa ya ji ba kowa a gabansa sai ke, ko ya kika gani?" Da murna Lubna ta ce, "Kai, haka ne momi, amma na ji daɗi, na gode da taimakon nan, Allah ya ƙara girma." "Amin, tashi masa ki je ki zuba abinci ki ci." "To momi." Cikin murna ta nufi kicin don ranta ya yi fari ƙal, momi ta sa ta a farin ciki. Taɓɗija, ai ko in har yaya Ma'aruf ya shiga hannunta zai ga wulaƙanci, za ta rama duk abin da ya mata. To a tsaurin ya da kwarin nan ɗan tsibin da Murjana take zuwa yake da sassafe ta yi wa Aminatu rakiya zuwa can. Yayin da Murjanatu ta ringa kutsa da ita har ‘'yar bukkarsa. Sun tarar da wasu mata su biyu, sai suka ja gefe suna jira kafin layi ya zo kansu. Kuma ba a ɗau lokaci ba ya gama ganin matan sai su. Gaban Aminatu na ta faɗuwa, wai yau ita ce da zuwa gun boka? Duk akan namiji, lallai abin babba ne. Allah ya kawo mata ɗauki, ba ta fatan ta ɗore da zuwan nan. Suna zaune gaban boka, Murjanatu tana ta rattaba masa yadda take so abin ya kasance. So muke ya ji ya ƙara tsanar yarinya a ransa, sannan ya bijire wa iyayensa a kanta. Ya turje in ba Aminatu ba, kada ya bar gabansu ba tare da maganarta ba, kada ya musu biyayya, ya bijire musu kawai. Take bokan ya ce, "An gama, ku dara ₦50,000 na aikin. Sannan in an gama aiki za ku ba da na rago da za a yanka a amfani da jinin." Gaban Aminatu ya faɗi jin kuɗi tsububu. Ita ina ta ga 20,000 ma balle 50. Dama fa matsalar zuwa gun boka yake nan ɓarnar kuɗi. Ta ce a ranta. Murjanatu ta ce, "Allah ja da zamaninka, 15,000 muka zo da shi, sai dai a mana lamuni ma kawo ragowar daga baya tunda duk ana tare." Ya hau girgiza kansa yana faɗin, "Maza ku tashi ku koma, ba zan yi aikin ba in ba an jira rabin abin da na buƙata ba. Wannan shine lamunin." Murja babu bakin magana, ta san halinsa ba masa magiya, magana ɗaya yake yi. Nan ta kama hannun Aminatu jiki a sanye suka fice. A hanya Aminatu ta ce, "Kin san aikinsa da tsada kika kawo ni gunsa, ni ina na ga waɗannan tsububin kuɗaɗen 15 ɗin madam na tara su ne, in ban da mama Aruf ɗin yana bani ina zan same su. Gaskiya na haƙura kawai, abin da Allah ya annabi sai ceto." Murja ta kalla mata harara ta ce, "Ke kin ji matsalar ki ko? Wallahi karaya gare ki. Ga tsoron tsiya, to ba gudu ba ja da baya, sai mun yi abin da muka yi niyya za mu sake wani gun. Akwai mai sauƙi akan tudu, can za mu je. Ko 10 ba zai biɗa ba, ko mu je gun aramma."
Ni fa na haƙura kawai, tunda shi ma na san da mun je tsadar sai mana. Murja ta ce, ai ko me ya buƙata aikin ki zai ci haka, dan babban aiki ne kuma ba ɗaya za a yi ba, don haka biyo bayana sai mun je. Aminatu ta ce, ni fa ba za ni ba, na fasa. Gara na je na sai mana shinkafa da garin tuwo na ajiye. Murjanatu ta harare ta ce, banda wanda dokta ya ajiye muku har buhuna biyu, don san iyawa da san a sani za ki ƙara siyan wasu. To ai sai ki siya ɗin in kuɗin a hannunki yake. Aminatu ta dage akan ba za ta ba. Murja kuwa ta ce wallahi sai ta je, in ko ba haka ba su raba gari, tana son ta yi yanci ne. A dole Amina ta haƙura ta bi ta zuwa kan tudu gun wani malamin, amma fa bai kai na Yadakwar zafi ba. Suna barin Yadakwari da mintuna sai ga Hajiya Zulaihat da Libna sun zo su magunsa. Kawar Hajiya Zulaihat ce ta kawo su, ta ce idon gari tana zuwa yau da gobe. Hajiya Bilkisu tana gaba suna baya, suka zazzauna a gabansa, shi ko yana ta tsibbace tsibbacensa. Hajiya Bilkisu ta gabatar masa da Hajiya Zulaihat tare da nuna Libna, ta faɗi dalilin zuwansa a kanta ne. Mami Zulaihat ta fayyace masa komai tare da faɗa masa yadda suke son abin ya kasance. So muke amince da auren nan na Libna na buka haɗa, a yi komai cikin sauƙi. Ya yi rawar jiki a kai, a cire masa son Aminar ya dawo son Libna fiye da Amina, sannan ya mance da batun Amina. Kana ya ringa rawar jiki akan Libna, duk abin da ta ce ya bi ba musu. Boka ya ce an gama, a dare min 100,000 yanzun nan. Take ko ba fargaba balle musu ko neman ragi, momi ta tare masa 100,000. Ya ce aiki na a kwana 3 yake ci. Za ku ga komai ya kasance, amma fa a wata 3 zai iya karewa. Tunda ba faɗar Allah ba ne, sai dai in kun so za ku dawo ku ɗora wani a kai. To ai wannan ba wani abu ba ne, mu dai mu ga ya cin, in ya so ma dawo a ɗora daga inda aka tsaya, in ji momi. Libna ranta fari ƙal za ta ringa juya Ma'aruf, lallai duniya sabuwa. Yaya Ma'aruf sai zama nawa, ta faɗa a ranta. Bayan ya bata magunguna da za ta ringa wanka da su, da na sha da kwalli da za ta saka sito zale, sai na abinci da za ta saka masa in an yi aure, har da na tsarki, dan ya sa da ita ji ba zai iya rabuwa da ita ba. Kai jama'a, Allah ya shirye mu ya da mu hanya dai. To sai bayan sallar azahar su Aminatu suka dawo, rubutu ne leda biyu ya bata, wai in ta sha za ta ga biyan buƙata, 5,000 ma ya buƙata. Murjanatu ne tana ta mita ne, ga ki kamar wayayi amma sai a hankali. Gun malam ma sai na miki dole zaki je, alhalin kanki zaki gyara. Ai dai kowa rai yayi wa daɗi ba ya mishi. Ita tsabar gajiyar da ta yi ko ofan bata ce ba, ita jan kafa kawai take tana tuba ga Allah don tana ganin an yi na ƙarshe. Ta shiga gida a gajiya tilis. Sallah ta fara yi, sannan ta leƙa ɗakin mama, ta same ta da kwano a gabanta ta ci abinci. Dama ta kan zuba abinci a kula ta ajiye mata kusa da ita saboda in ba ta nan ko za ta ji yunwa. Da yake ma babanta yana ɗan fita da sanda, duk da idonsa ɗaya yana gani abin ya ragar mata, yakan taimaka mama in ba ta nan. Sannan mama, kin ci abincin kenan? Na ci tun ɗazu Aminatu, kun da kenan. Mun da mama, baba fa? Mama ta ce yanzu ya ɗan dogara ya fita masallaci. Aminatu ta zuba nata a plate ta koma ɗakin ta don ta ci abincin ita ma. Tana ɗaukar wayarta da niyyar ta kira Ma'aruf sai ta ga miss call ɗinsa 5. Tuni ta bi baya da sauri. Bai ɗaga ba sai da ta katse ya biyo baya. Hello Zinariya, ina kika je haka ne ta kira no ansa? Ta ce na fita gidan su Murjanatu sai yanzu na shigo. Ok, dama ina so in gaya miki ne. Zan zo in ɗauke ki anjima mu je wani store ki zaɓi irin atamfofin da kike ra'ayi. Domin duk iri ɗaya zan siya muku tare da Lubna, ba zan bambanta ba. Ta ce to da ya sai ka zo, ki zauna a cikin shiri, ana magariba zan zo. To Allah ya kawo min kai lafiya. Ya ce amin. Nan suka yi sallama. A lokacin da yake wayar yana dining table yana cin abinci ne, yayin da Lubna ke laɓe tana jin satsaf duk abin da ya ce da Aminatu. Baƙin ciki falranta, takaici ya tsaye mata. Yanzu don wulaƙanci ma ita da take amarya, yawan kayanta da kalar babu bambanci da wacce ba ita za a aura ba, lalle wannan abin nasa ya kai ƙololuwa, za ku ta maganinsa kwanan nan. Da yake ta saka ƙwallon da aka bata, don haka ta tunkare shi yayin da ta ƙirƙiro murmushi ta ja kujera ta zauna kusa da shi. Ya ga zuwan tagun amma bai kalle ta ba. Ta gaida shi ya amsa da ƙyar, kansa a ƙasa. Ta ce barka da huta yana ango na tubi. Ya ɗago da kansa zai mata bala'i jin ta kira shi da angonta. A maimakon yi bala'in da ya niyya sai ya ji wani abu ya tokare masa ƙirji. Idonsa ya tsaya cak a kanta. Sai ya ji ya kasa ɗaukan matakin da ya niyyar yi. Kallon kallo suka yi wa juna, bai ce da ita komai ba, amma ya ji ta yi masa kwarjini sosai a yau. Ita ku ta san me hakan ke nufi na ganin sauyi tattare da shi. Ta san kenan aiki ya fara ci. Sai ma nan da kwana 3, ta ce a ranta. Shiru ya ratsa a tsakaninsu na 'yan mintuna, har za ta yi magana sai ta ga ya miƙe ya bar gurin.
Ko abincin bai gama ci ba, lemon ma da ya tsiyayo a kofi zai sha nan ya bar shi bai sha ba ɗin. Ta dafa kanta, wannan wani irin mutum ne, abin ma ya fara cinsa amma bai gama rusuna ba. Ba komai, mu je zuwa, ai dole za ka yi laushi, wanda tashin ma sai da izini na za ka yi shi. Ta ɗauki lemon ta sha tana dariyar mugunta. Ya Ma'aruf, ka kusa zama nawa ne kaɗai, ka kusa mantawa da wata Amina ta 'yar makafi. Bayan sallar magariba tana kan sallaya ta idan ta sallar tana jin carbi. Yaro ya shigo ya sanar mata cewa ana sallama da ita a waje. Ta ba shi umarnin da ya je ya sanar cewar tana zuwa. Ta san Ma'aruf ne, ta tashi da sauri ta shiga ɗakinta ta yi emergency make-up. Ta fito ta sanar wa mamanta za ta fita, za su je sayayya da Ma'aruf. Maman ta yi mata a da lafiya. A mota ta tarar bai kashe motar ba, tana shiga ya kaɗa kan sitiyari ya cilla kan motar titi. Ta gaida shi tana kallon sa, ya amsa yana cewa, "Zinariya, kin yi kyau fa." Ta ce, "Wane kyau kuma? Na zurmuƙo hijabi. Ai ni haka ma burge ni kike, gara da kike suturta jikinki, tunda gun jama'a ma za mu je." Ta yi murmushi kawai. S&S Shopping Mall suka nufa, atamfofi ya siya mata guda 15 manya daga Sheraton sai Exclusive da Holland har da Smellless. Sannan shaddodi gezina kaloli dai masu kyau, lesuka kuma kala biyar ne manya. Shaddodi gezina biyu ne yan dubu ɗari ɗari. Materials kuwa da dogayen riguna guda uku uku ne. Sai hijabai suka shiga kuma Sahad Store ya siya mata mayafai da turaruka da kayan makeup a can da takalma har da sarƙoƙi. Sai da aka lode kaya a mota ya kalle ta ya ce, "To kuɗi sun yi low, a bari gobe ma dawo mu ƙara sauran. Amma Shoprite za mu je dan na ji sun ka abubuwa na yayi yan ubansu da jakunkuna." Ta ce da shi koyaushe ma a siye su kawai tunda ba yanzu za a yi auren ba, wata 6 fa ce a gaba. Ya ce, "Ai ni na fi so komai ya kammala, sai dai mu jira lokaci dan ɗaurin aure da zuwa amarya ko kuwa." Ta ce, "To ita Libinar kuma ban ga ka ɗaukar mata komai ba, ko kwa zo da ita daga baya?" Ya harare ta ce, "Da na yi niyyar in sayi muku komai kala ɗaya, amma daga baya na fasa. Zan bai wa Hajiya kuɗi kawai su je tare su sayi abin da suke so. Ban da lokacin kawo ta nan ɗin." Bata ce uffan ba, dama jan baki ne, amma da ya faɗi hakan sai ta ji daɗi don tana jin kishin Lubna a ranta da za ta fara shiga gidansa kafin ita. Sai da suka tsaya ta Yahuza suya ya siya mata naman kaza guda biyu da lemuka sannan ya kai ta gida. Yau ne ranar shigarsa gidan na farko, ya tsaya ɗaukar kayan suka shiga da su har ciki, ya gaida iyayenta har ƙasa. Da suka gama shigar da kayan ya musu sallama a mutunce sannan ya dire musu kuɗi 10,000 ne ya rage a jikinsa. Suka yi ta godiya ko da sa masa albarka. Haka kawai ta ji a yau tana masa wani irin so mara misaltuwa, kamar kar ya tafi take ji. Shi ma jikinsa a sanye ya mata sallama yana jin wani abu a kanta. Ko da ya tafi sai da ya yi mata waya, sun yi kusan awa ɗaya suna hirar soyayya. Ta tashi cikin dare ta yi nafulfuli ta koma bacci. Ƙarfe 9 daidai na safe. A gurguje ya fito yana ɓalle boturin gaban rigarsa zai tafi gurin aiki. Ya yi latti yana saukowa daga bene, ita kuma tana ƙoƙarin hawa. Aiko ta ji daɗin gaman nan domin yau kwana ukun boka ta cika kuma tana son ganin mafarin aikin. Cikin kissa ta tare shi da sauri tana faɗin, "Yayana, barka da fitowa, ina kwana?" Har da rankwafawa. Ya kalle ta ransa a sake ce, "Lafiya ƙanwata?" Ta ji wani shock tare da jin nice a ranta. Lallai abu yayi, ta yi fari da kashe ido. Birnin sai aka gyara maɓallin ko? Ya yi murmushi, a bari kawai, na gode fa. A'a, ai ba ni so ka sha wuya ne. Kuma gara in fara trying aiki na tun a yanzu ko? Ta kashe idanu tana murmushi ya ce, "Ƙwarai haka ne fa." Ya sakar mata ta hau ɓallewa tana ɗan shafa wuyansa. Bai hana ta ba, ta da kallo, ya rasa dalili. Jiya ta burge shi sosai, gashi ya kasa hana ta. Ya ce, "Na gode, bari na tafi na latti, aiki ne da ni jingima ofis. Gashi ina son yin magana da kai kuma." "Ok to, a yi min haƙuri, zan dawo da wuri domin ki." Ta yi murmushin jin daɗi ta ce, "Ok, no worry, I'm waiting for you, bye." Allah ya tsare damun da kai lafiya, ai tuƙi da kula please. Ya tsinci kansa da kai hannu ya shafa gefen kumatunta ya ce, "Na gode, zan kula, bye." Ya tafi yana ɗaga mata hannu, ita ma tana ɗaga masa. A guje ta ƙarasa hayewa saman tana ƙwalla Mommy kira. "Mommy, Mommy, Mommy, kina ina ne? Ki zo ki ji news." Mommy ta fito da sauri daga ɗakin Daddy tana faɗin, "Me ya faru ɗiyar Mommy?" Sai ta faɗa jikinta, "Wallahi Mommy abu ya ci. Yaya ya saki jiki da ni, baki ji kalamai ba. Wallahi har da cewa wai zai dawo da wuri daga gun aiki dan ni kaɗai. Kai Mommy, aikin boka yayi, ya kamata a je a ƙara masa kuɗi." Dariya Mommy ce ta ce, "Af, ai dama na gaya miki bokanki ya zo ƙarshe. Sai kin dara.
Kaɗan kika gani ma tunda abin yau ya fara, sai kin bani labari nan gaba. Na Momi ta kira Hajiya Bilkisu ƙawarta tana rattaba mata labarin aiki fa ya fara ci. To a gun aiki kasa kataɓus ya duk tunanin Lubna ne ya cika shi. Ta ringa masa gizo tana masa makirin murmushin na nata. Yayin da ya ringa jin kewarta aiko duk aikinsa a ofis uku ya shi. Gashi takaicinsa bai da lambarta sai ya ja tsaki da ya tuna hakan. Da fa kiranta zai yi ya ji muryarta a inda yake jin zuciyarsa na a zazzalarsa a kanta. Dr. Lirwan ya ce, ya dai mutumin ƙalau kake kuwa? Tun da na shigo ina ta sallama baka amsa ba kuma na ji kana ta tsaki, me faru haka? Me ma bai faru ba Lirwan? To ko Amina ta ce, wace ce haka? Ya ja tsaki. Da mamaki Lirwan ya ce, me ke faruwa tsakaninku ne ya da tsaki haka? Dan ka ji sunanta to tabbas akwai wani abu ko dai ta ɓata maka rai ne. Dr. Ma'aruf ya ɗaga masa hannu cikin ɓacin rai ya ce, dakata malam, ba wannan ne a gabana ba. In kuma zancen wata Amina ne ya kaka, to ka jira ni a waje, in na fito inda lokaci sai mu shi, amma yanzu aiki na haife ta. To, ikon Allah, in ji Dr. Lirwan ya faɗa yana kama baki da mamaki. To Allah ya kyauta. Amin, ya faɗa yana duba agogon hannunsa don 2 ta yi, kuma yana so ya koma gida da wuri saboda Lubna duk hankalinsa fa ya karkata a kanta. Baki har kunne Murjani take ta daga atamfofi da laisuka faɗi take, Allah ya kashe ya ba mu ƙawata. Don ku wannan kaya da ya haɗa miki sai ‘yar wane da wance ke samun irin su. Ji atamfar da muke gani a jikin ‘yan ƙarya don Allah. Ta ɗaga wata atamfa da ke cikin leda exclusive ta ce, kin ga wannan? Na san ta doshi 30,000 ko? Aminatu ta murgina kai gefe tana dariya ta ce, kai Murja, kai Murja sai a barki. Ina zan sani ni da kawai ɗauka nake ina loda kuma total aka yi masa ya biya ban san nawa bane. Murja ta ce, gashi ba su rubuta ba a jikin atamfar balle mu gani. To me amfanin ganin matan da in ka saka kowa san ka sa mai tsada? Ke wallahi ba dai kowa ba, don wasu sanin su bai kai nan ba. Aiki da ki gode wa Allah, Allah ya baki miji, haka nake so wallahi. In ga na samu mijin da zai ce na haɗo kayan lefe da kaina. Mama da ke cikin ɗaki tana jiyo su ta ce da Murjanatu, to ke ma Allah zai baki Murja, abu na Allah ma sai ki ga kin samu fin hakan. Murja ta ce da mama, to mama a taya mata addu'a dai. Aminatu ta zungure ta ce, ke fa baki da ta ido. Me na zancen ta idon? Dan na ce a taya ni da addu'ar samun mijin wuce sa'a shine ne rashin kunya? Kin je ki, wai ma ta murguɗa baki. Sai ta miƙe tsaye da nufin tafiya gida bayan ta rufe kayan tana faɗin, to kuma ƙawata yaushe za a kammala siyayyar ne? Aminatu ta ce ya ce a cikin watan nan dai, sai ma ya gama nawa zai yi wa Libinar nata, sai an gama siyan komai za a sayi akwatuna. Murja ta tafa da yar shewar ta ce lalle ƙawata kin ciri tuta. Kin zama ta gaban goshi, tun kan ki shiga kin ga aikin malam ya ci ko? Aminatu ta ce ke in ma dai ya ci ba zan sake koma ba dan ba da ni ba wallahi a aikata saɓon Allah. Na daɗe da sanin babu kyau bin malamai, ni kan bana son na koya. Murjanatu ta kawar da magana da cewa wannan ke ta shafa, ki dai samu ki shigan tukun gaba kya san abin yi. Ni da doron da za ku koma na ƙarasa siyayya nan ki gaya min in zo na raka ku in gane wa idona duniyar. Ko nan gaba ni ma na kai wanda zan aura ya ga duniya. Aminatu ta hau mata dariya, kai Murjanatu ‘yar ayi ce halinta sai ita. Lubna tana ganin la'asar ta yi sai ta hau shirin taron Ma'aruf inda ya ce mata zai dawo da wuri. Ta tsala kwalliya da wata doguwar riga mai roba amma kuma jikinta ya sha wasu stone masu kyalle, kusan abubuwan da duk sun bayyana kansu. Ko hula bata dora a kanta ba, kai ya ci attach an yi mata kalba dogaye har gadon baya suka kwanto. Fuska ta ci makeup an tatso kyau dai. Da yake gwana ce wajen makeup domin da ce za ta buɗe gun yin kwalliya da ta yi suna don kam za ta yi ciniki ba na wasa ba saboda ta iya kwalliyar canza kamanni. Lemo ta haɗa masa na musamman, ta haɗa masa mai ɗauke da sihiri a ciki kuma. Da ya dawo ruwa kawai ya watsa ya sako jallabiya ya sako ƙasa don neman abin da zai saka a cikinsa don ya yi sallarsa a masallaci. Karo suka ci da sauri ta ja baya cikin kisa ta ce wayyo kai haƙuri yana ba da sani na buge ka ba. Ya yi dariya yana kallon ta cikin shauƙi ya ce ba komai amaryata, ta ce sannu da dawowa. Yawwa me za a sama min a kicin ne yunwa nake ji. Ya hau shafa cikinsa yana ƙare mata kallo. Cikin kisa ba fargaba a tare da ita ta kama hannunsa ta nufi dining da shi ta zaunar da shi. Wani yaryarin gaje a jikinsa tare da sha'awarta. Ta zuba masa shanyayyen idanu da ta ce zauna a nan jira ni na 'yan mintuna don na tanadar maka delicious. Ta yi hanyar kicin tana karkaɗa ɗuwai.
Cancakas hankalinsa na kanta, idon sa ƙir abun da take so ya kalla ɗin makira. Shi kwa duk wani iri yake jinsa a yau, tabbas ji yake son Libana na kwarara a zuciyarsa. Jinta yake a ransa tamkar zai iya faɗa fa da kowa a kanta. Ta dawo da filet a rufe ta ajiye a gabansa ta buɗe, kuskus ne yana turere da miyar ganye. Aka yi shi, miyar ta sha kifi mai tsoka, ga ƙanshin kori ya cika gurin. To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dai ku ci gaba da danna mana subscribing, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora a cikin wannan tasha da muke ƙayatarwa da nishaɗantar da ku, wato tashar Farkon Gani TV. Tare da ni jagorar shirin Nabilan Silab Antin S&S. Mun gode.
Inda ke zuciya ba za ta dashe ba.